Jama'a barkanmu da safiyar yau, wato Juma'a, wanda yake 1 ga watan Satumba na shekarar 2023. A dai rahotanni da suke fitowa daga Jamhuriyar Nijar, bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Shugaba Muhammadu Bazoum a ranar 26 ga watan Yunin shekarar 2023, inda sojojin mulki suka yi biris da miƙa mulki ga Shugaba Muhammadu Bazoum, a inda wa'adin ECOWAS ya riga ya cika, a inda ta sanar da cewa idan har sojojin mulki ba su miƙa mulki ga Shugaba Muhammadu Bazoum ba, za ta yi amfani da ƙarfin soji. Sannan har ila yau mun kawo muku rahoto a wannan tasha tamu mai albarka, a inda sojojin mulki suka umarci jakadan Faransa da ya fice daga ƙasar, inda suka ba shi wa'adin wato sa'o'i 48. Bayan haka ne dai wato gwamnatin Faransa ƙarƙashin jagorancin Macron ya fito da sanarwar cewa jakadansu na Nijar yana nan zama daram-dam, ba inda zai je. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato hukumomi masu mulkin Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin soji sun ce za su tisa ƙeyar jakadan Faransa ya bar ƙasar. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Sojojin mulkin Nijar za su tisa ƙeyar jakadan Faransa ya bar ƙasar. Gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar soke dukkanin wasu abubuwan alfarma ga korarren jakadan Faransa, wato Sylvain Itte, da iyalansa, sakamakon shuɗewar wa'adin da aka bashi domin ya fice daga ƙasar. A dalilin haka ne kuma hukumomin suka umarci 'yan sanda su tisa ƙeyarsa bayan da gwamnatin Faransa ta yi watsi da matakin korarsa daga Nijar ɗin. A ci gaba da takun saƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu sanadiyyar juyin mulkin da aka yi wa zaɓaɓɓen shugaban ƙasar na demokuraɗiyya, wato Muhammadu Bazoum, a ranar 26 ga watan Yulin shekarar 2023. Sanarwar da ma'aikatar ministan harkokin wajen Nijar ta aika wa ma'aikatar harkokin wajen Faransa da hantsin jiya Alhamis, wato 31 ga watan Agustan, ta fara ne da cewa bakin alƙalami ya riga ya bushe game da matakin soke takardar hulɗar jakadanci da ƙasar ta bashi. Hakan na nufin bayan shuɗewar wa'adin sa'o'i 48 domin ya fice daga Nijar, jakadan ba zai sake samun damar morar dukkan abubuwan alfarma da rigar kariya da yake da su a baya ba, a matsayinsa na ɗaya daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa a Nijar. Sanarwar ta ƙara da cewa an soke kati da kuma bizar jakada Sylvain Itte da na iyalansa, sannan hukumomi sun umarci 'yan sanda su tisa ƙeyarsa daga Nijar. Tsohon shugaban ƙungiyar sa ido akan ayyukan watsa labarai, wato ONEMED, Jahoro Mamman, ya yi wa ƙasashen biyu hannunka mai sanda. A yanzu haka wasu ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da kiraye-kirayen jama'a domin halartar zaman dirshan a ƙofar sansanin sojin Faransa da ke gab da filin jirgin sama na birnin Yamai a ranar Asabar 2 ga watan Satumba. Wannan ne wuni na ƙarshe na wa'adin da Majalisar CNSP ta baiwa Faransa don ficewar dakarunta daga Nijar, a wani ɓangare na matakin tsinke yarjejeniyar ayyukan sojan da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin Faransa sun faɗa a jiya Alhamis cewa suna bin matakan tsaro sau da ƙafa a ofishin jakadancin ƙasar da ke Yamai, sun kuma jaddada cewa sojojin juyin mulki ba su da hurumin korar jakada Sylvain Itte saboda dalilai na rashin halacci, in ji su. Ga rahoton da wato Soli Mumuni Barma ya haɗa mana daga Jamhuriyar Nijar.
Cewa martanin farko ne hukumomi suka maida dangance da kunnen uwar shegu da shi jakadan ya yi da kuma shugaban ƙasar na Faransa. Kenan yanzu babu wata makafa, Sylvain Itte dai yana so baya so sai ya bar Nijar.
Sanarwar ta kara da cewa an soke kati da bizar jakada Sylvain Itte da na iyalinsa, sannan hukumomi sun umarci 'yan sanda su ta sakiyarsa daga Nijar.
Tsohon shugaban ƙungiyar sa ido akan ayyukan watsa labarai, wato Onimed, Jaharu Mamman, na mai yi wa ƙasashen biyu hannunka mai sanda.
Wannan matsala idan ba a ciwo kanta da wuri ba, takan iya yin tsawo a kai inda hudda tsakanin ƙasashen biyu ko mun ta jima zai yi illa ƙwarai, saboda kowa na sha gaban shi. Rikicin sai ka ga ya aiho abin da ban muhata. To shi yasa yanda aka yi a cikin tahiyar diplomasiya, akwai yanda ake bi a magance irin wannan matsala. Su Faransa su gane da a wannan lokacin dai jan ba zai kawo alheri ba, su janye jakadan su. In ya so can zuwa gaba, lokacin da zukatai suka huce, ana iya zama su gani yanda ya kamata su maido jakadan su, ko kuma a zamana a sa hannu a yanda ya kamata. Yanzu gaban nan hudda ta tahi da Faranshi da ƙasar Nijar.
Rahoton da Soli Mumuni Barma ya haɗa kenan daga Jamhuriyar Nijar. Hakan kuma yake kawo mu ƙarshen wannan rahoto. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.